Jajantawa da ta'aziyya zuwa ga rashin shehun malami a addinin Musulunci, Sheikh Malam Habibu Yahaya Ƙaura. Sheikh Malam Habibu Yahaya Ƙaura yana daga cikin waɗanda suke ‘yan Izala sabiqun al-awwaluna. Sun yi wa sunna hidima lokacin da take da wahalar da ba kowa zai iya yi ba. Malam Habibu Yahaya Ƙaura yana daga cikin malamai masu mutunci waɗanda duk lokacin da suka ga mun yi abin da suke ganin ba daidai ba ne, ba sa iya zuwa gurin karatunsu su yi mana koda gugar zana wajen cewa abin da aka yi ba daidai ba ne. Abin da suke iya yi shine su ɗauko waya su kira mu, mu tattauna da su. Abin da ya tabbata kuskure ne mu karɓa, abin da kuma a'a, yadda suka kalle shi daga nesa haka abin yake, in mun yi bayani yana cikin waɗanda suke fahimtar cewa eh, haka matsayin da ya ɗauka bai fahimci yadda abin yake ba ne. To gashi yau kuma Allah subhanahu wata'ala ya kaddara an waye gari malam bayan tsawon lokaci. Waɗanda suke sauraron karatuttukan Izala na farko farko, akwai karatun da wanda ya ƙunshi bayanin tashin alkiyama, alqari'atun malqari'a, tun zare na rediyo. Ka je ka tambayi masu sai da kaset, kaji zai faɗa maka yanzu wannan kaset ɗin da yinsa shekara nawa yanzu. Yana daga cikin malamai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba su karatu ta ɓangaren abin da ya shafi musamman fiqihu, musamman na Malikiya. Galibin kowace matsala idan Malam Habibu Yahaya Ƙaura zai maka istishhadi tun daga ƙasa har zuwa muktasar, wallahi yadda nassin yake a cikin littafi haka yake karanto maka shi da ka. To kaga kuma yana daga cikin malamai tun a duniyar da waɗanda suke da ƙwari a harkar Larabci. To sai aka waye gari malam bayan doguwar jinya, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara cewa lokaci ya ƙare. Yana daga cikin malaman da suka bar baya wajen Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara akwai 'ya'yan da suka yi karatu. Ɗaya daga cikin wayanda na sani kusan daidai da mu yake, amini ne, aboki ne, shine Malam Mujahid. Ɗansa ne, ya yi karatu bi ma'anan karatu, kamar yadda Sheikh Malam Sa'id Alasan ya bar Malam Ata'u a matsayin malami ga al'umma. Ko Malam Ata'u ba shi kaɗai ba ne, akwai irin su Abdul Basit da ire-irensu. Wasu sun yi karatun cikin 'ya'yan shi, ba su shahara ba ne kawai a majal na da'awa. So a madadin wannan majalisi da majalisun da muke karatu, muna gabatar da saƙo na ta'aziyya da jaji zuwa ga ƙungiyar Izala umuman, ga dukkan Ahlus sunna. Sannan muna kuma miƙa saƙo na ta'aziyya da jaji zuwa ga ɗan uwanmu, abokinmu na addini na da'awa, shine Sheikh Malam Mujahid. Allah subhanahu wata'ala ya ji kan Sheikh Malam Habibu Yahaya Ƙaura. Allah kai masa rahama, inda ya tafi Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya huta. Magana ta ƙarshe da zan yi, magana tana da alaƙa da matsalar tsaro ne. Akwai wasu abubuwa da ba su da daɗi, amma haka muke faɗa, shi talaka in kun gane kun gane, in ba ku gane ba ba ku gane ba. Na rantse maka da Allah, akwai abin da zai faru a kun gashi ya faru da kai, amma wallahi a kundin tsarin mulkin ƙasar, idan gwamnati ba ta yadda ba ya faru da kai ba, kai fa abin ya shafa ba. Anya kuna ganewa? Me yasa yanzu idan aka ce maka an ɗibi ɗalibai 'yan makaranta, hankalin mutane a gwamnatance yake tashi? Me yasa an ce maka an ɗibi mutanen da ba 'yan makaranta ba ne hankalinsu bai tashi? Gama gari. Saboda a dokar a ce an ji makaranta an ɗibi ɗalibai ya fi zaman musu matsala a duniya sama da a ce an ɗibi mutane a gidajensu. Su wayanda aka ɗiba a dokan a makaranta su aka sani a gwamnatance. Kai da aka ɗauke ka a gida ko akan hanya, a gwamnatance fa ba wanda ya san da kai ba. Kuna ganewa? Shi yasa ana iya tashi a shige da fice, a fafutuka a karɓo waɗanda aka karɓa a makaranta. Kai ko kana hannu, tunda a gwamnatance ba a san da kai ba, billahi allazi ba ta kai ake ba. Ku gane wannan. To Allah ya jarrabi yankin nan da matsala. Mun faɗawa mutane takraran wa miraran, mun ce billahi allazi la ilaha illa huwa.
Wannan hanyar da kuka ga mun bi don mu rage wa al'ummar mu matsala, wallahi shine option ɗinmu na biyu. Option ɗin farko da zai yiwu matsalar nan tun kafin ta zo nan a ce an yaƙi mutanen nan, an murƙushe ta, an daina rigimar nan. Amma da mu da ku duk mun ittifaƙi da sunan yaƙin nan, matsalar nan ba raguwa take ba, me take? Ƙaruwa take. Mun ba da misali, mun ce kwana-kwanan nan gagari kana kallo a Sakkwato, wani ɗan bindiga kawai ya zo ya ce ya sa doka, ya sa notice a tashi. Wanda duk kake ganin shi a social media ya zo an kunna mai fanka, ya ɗibi iskarta, ya ce a ajiye mai waya irin wannan, ya ce a tafau ba su yadda ba sai dai a yaƙi. Suna kallo fa notice ɗin mutanen nan ya cika. Suna kallo mutanen da aka haife su nan ne ƙasarsu, ba inda za su zauna sai nan. Suka nemo motoci suna loda kayansu za su bar garin nan. Suna kallo fa jami'in tsaro rataye da bindiga, mutane na kwashe kaya suna barin gari, yana ce masa Allah ya kiyaye hanya. To sai muka ce tsakaninku da Allah mutane, tunda ba a samu wancan second option ɗin ba, da mu da za mu je a matsayin wannan shine zaɓi na biyu, al'ummar da aka watse ta irin waɗannan mu dawo da ita, al'ummar da aka hana ta cin kasuwa, mai sababin da al'umma za su dawo a ci gaba da mu'amala ta hurɗa ta arziki, da al'ummar da za a hana ta zuwa gona, mai sababin mu dawo ta dawo ta ci gaba da zuwa gona, da waɗanda aka hana su zama cikin garuruwansu ba sa iya kwana, mai sababin da za su dawo su kwanta suna iya bacci idan lafiyayye. Na ce dan Allah, da masu cewa sai an yaƙi a ci gaba da watsa garuruwan nan, da mu da muka bi wannan hanyar muna dawo da garuruwan da aka watse, dan Allah in kai mun sufi ne kai mana adalci, da masu wura wutan sai an yi rigimar da mu da muka bi wannan hanya, wa ke samarwa da al'ummar solution, mu ko su? To bari ku ji, bari ba da misali. Kwanan nan wani abu ne da ya riga ya faru, ba wanda ya sai koyi shi. Yanzu kwanan nan, yanzu wa'annan ku kalla ku gani cikin nau'in mutanen da aka karɓo ne.
Ta ce ne kalgo, bugun ku suke da kalgo, su ne kalgo da aduwa, su ne abincin kalgo da aduwa. Kuma wasu ku sun daɗe a wurin su ko wata ɗaya da wani abu. Wasu da sauran da kuke gani a labarin da muke kawo kuma wannan bayan Allah da barayi suka aka an so a hannun barayi a yankin Zanjagwa da ke karamar hukumar mulkin Tsafe a jihar Zamfara. A waɗannan biyu suna cikin wanda aka an so a hannun barayi, wanda wasu su suna cikin mawuyacin hali. Idan kuka duba, akwai wanda ba ma wannan ya kan karaya ce a hannunsa, wanda kuma ga hannun gaba da alama ma hannun ya samu problem, ga kuma wasu wanda ma ba su kamar ba sa cikin hayyacinsu, wanda adadin su da yana da yawa, adadin su yana da yawa. Bugu bugu ko ta ce ne kalgo, bugun ku suke da kalgo.
To ka kalla gani, ana maganan abincin da za su ci suna hannu babu. Ganyen kalgo wannan shi ɗan adam zai ci, da sabara da aduwa. Na faɗa muku fa, cikin guraren da muka je muka karɓo mutane, akwai waɗanda za mu same su a awa 24 sau ɗaya ake ba su loma ɗaya ba. A kwana ɗaya sau ɗaya za a ba ɗan adam loma ɗaya. Eh, a cikin wannan yanayin na damuna fa, an ɗauki mace da ƙaramin yaro, ba tana zaune a ɗaki ba, a filin Allah, yaro ya kuka da daddare a hukunta ta. Kawai kana zaune cikin gari saboda matsalar ba kai ta shafa ba, ba kake cikin wancan halin ba. Mu da za mu bi hanyar da za mu bi waɗanda ke cikin wannan halin a kuɓuto da su, a dawo da su. Eh, kai kana zaune ka ce a tafau sai dai a yawa. Eh, to bari ku ga ɗaya daga cikin natijar abin da ya faru kwanan nan na yaƙin kwanan nan. Wannan abin da ya faru, ‘yan garin a gabansu abin ya faru, sai suka ɗauko rahoton cewa ga abin da ya faru. Wallahi ba zan iya sa shi duka ba saboda yanayin social media, amma na san wani lokaci kunna abu haka yana da sauƙi akan ka sa shi direct a face.
Yanzu wannan gashi jami'in tsaro ne na soja, bari ku ji abin da yake.
Su Hausawa mutane ne waɗanda suke da tawakkali, suke da ɗora duk abin da ya faru da su, su da shi wurin Ubangiji su mahalicce su. Ubangiji Allah ya ƙara muku haƙuri. Kuma akwai aya a cikin Suratul Anfal da Allah subhanahu wata'ala yake cewa wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina da za ta shigo cikin ku ta shafi waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Ko ba haka ba ne? Idan kuka duba, akwai yara a cikin ku, akwai mata masu ciki, akwai tsofaffi. Idan aka jawo fitina, ba kai kaɗai da ka jawo fitinan ba zai shafa, zai shafi mata, zai shafi tsofaffi, zai shafi yara. Kuma ku duba ni'iman da Allah ya muku da arzikin da Allah ya muku a garin nan. Ku ne manya-manyan 'yan kasuwa, ku ne masu gonakai. So duk wanda yake neman fitina, idan ka duba bai da komai ko bai da abun da zai rasa. Saboda haka tun jiya da shugaban matasa ya kira ni, ban yi bacci ba. Ba na nan a garin nan, amma a Yola ban yi bacci ba har gari ya waye saboda abun da ya faru. Sannan duk wani abun da ya faru, komai kankantar shi, mu a matsayin mu na masu aikin uniform ya kamata mu ji kunya, saboda muna ganin kamar duk wani kankantar abu da ya faru. Ku Hausawa mutane ne waɗanda suke da tawakkali, suke da ɗora duk abu.
Yanzu nan ba wa'azi yake ba da bindiga a rataye da shi. Kaga akan kai matakin da shi ma sojan sai dai a hau teburin wa'azi. Ba wutar bace solution. To yanzu kwanan nan a jihar Zamfara wani abu ya faru. Ba zan iya kunna muku bidiyoyin duka ba, zan sa muku guda ɗaya kawai ku gani, ku ga munin abu. Na rantse da Allah, jiya da aka saki bidiyon a social media, na ɗauka cewa ko bom ne aka sa sojojin suka taka. Ambush aka yi musu. Ku tsaya ku gani daga cikin bidiyoyin, ku kalla ku gani.
Ga ruwan wanke hannu nan. Ga ruwan wanke hannu nan. Ga ruwan.
To kaga wannan jami'in tsaro ne. To ga wannan, bari ku gani.
Gather the money, go and give it. You gather it together with one one. Don't worry. Kai, kai, kai. Give it to this soldier. Hold it, hold it like that.
A rarraba su daidai, kada haɗa wani. Wani da
See, oh yeah, yeah, yeah. Come, wait, come here. Hey, gafara now.
Eh, ku kalla ku gani. Ba fa bom ba ne ba fa. Ambush suka yi musu, kwanta musu suka yi. Musayar wuta aka yi sosai. To zan saka muryar ɗaya daga cikin 'yan ariyar da abin ya faru. Wannan fa jama'ar da ke ariyar ne suka ɗauki abin da ya faru suka saka wa duniya. Kun dai sai jami'an tsaro ba za su ɗauki wannan ba su saki. Sannan mu kanmu bayan da muka ga abin an sake shi, ba ma iya zuwa gurin karatu mu kunna irin wannan. Eh, kun gani? To yanzu da Allah ka kaddara in kana da ɗan uwa ya tafi aikin soja ko jami'in tsaro ya tafi aikin police, sai ka gan shi cikin irin wannan halin. Lala ya za a yi? Kar ku manta, jami'an tsaron nan fa yadda muke mutane, su ma mutane ne. Suna da mata, suna da 'ya'ya, suna da iyaye, suna da 'yan uwa. Ba aljanu ba ne, ba daga sama suka faɗo ba. Yadda kowa ke son ya rayu, su ma fa suna da wannan buƙatar. To ko kwanan nan na ga matansu a jihar Zamfara sun yi taro, waɗanda a irin waɗannan yaƙe-yaƙen mazajensu suka mutu, suna buƙatar gudunmawa a taimaka ma rayuwarsu bayan mazajen sun koma zuwa ga Allah. Sannan kun san aikin gwamnati a Najeriya.
Billahi allazi, galibi ba ana yin shi ba ne don kishin ƙasa, ana yin shi ne don a samu albashi. Aikin soja yanzu da duk wani aikin jami'in tsaro, mafi yawanci zuwa kawai kake in kana buƙatar a ɗauke ka, ko sai an bi ma wasu hanyoyi kafin ka samu aikin. A ku faɗi tsakaninku da Allah. Zuwa kawai kake yi ka ce gani saboda ina da kishin ƙasa, na kai ina buƙatar aikin nan a ɗauke ni, ko a'a, ba wannan ba ne buƙatar, sai an yi mai, sai an bi wasu hanyoyi. Ina so ku faɗi tsakaninku da Allah, sai an bi wasu hanyoyi ko ba sai an bi ba? To daga nan za ka gane asalin aikin ma a kuɗin ma akwai adadi ko? To ku gane cewa asalin aikin fa ba wai ana yin shi ba ne don kishin ƙasa ma farko, ana yin shi ne don me? Don mutum ya samu albashi. Dalilin da ya sa wani ya shiga aikin kenan. To ka shiga aikin, ka koma zuwa ga Allah, ‘yan uwanka za su ganka a wannan yanayi. Da mu lokacin da muka fara engagement ɗin nan, ka je ka bincika yadda ka ga an mu wa'annan ambush, ba haka fa da ake a hanyar Birnin Gwarin nan ba. Sai an tara mutane, motoci da mugun yawa a nan Mando, sannan a zo jami'an tsaro su yi musu escort, sannan a tafi Birnin Gwarin nan. Kuma idan ana tafiya a matsayin convoy, ga jami'an tsaro gaba da baya, duk motar da tsautsayi ya sa ta lalace, shikenan fa sai da hali. Muka zo aka yi aikin da sai da ta koma duk dare kana iya bin hanyar nan baka da matsala. Wai mu da muka tashi muke wannan aikin dan al'umma ta zauna lafiya, wai mu ne 'yan ta'addan. Dan Allah ka ji inqilabul mawazin. To yanzu wa'annan da abin ya faru a gaban su, 'yan yankin nan da matsalar nan ta faru a idan su, bari ka ji ɗaya daga cikin yaran da ko bayan Allah da abin ya faru a gaban su da abin da suka ci bayan wannan waƙi'a ta faru. Ku saurari wannan da Allah, ku ji abin da yake cewa, sai ya zama shine na
To a gaskiya wannan lungun yanzu matsalar da muka fama da ita, wai irin a tura mana ma'aikaci ya je can yayi kamar ta kano mana faɗa ma ne wallahi. Irin a tura ma'aikaci ya je can yayi buge buge ya dawo a kai ya baro mu da bala'i can su kama kawo mana hare-hare always. Tunda
Kun ji abin da yake cewa? A area su da suke, a tura jami'an tsaro wannan yankin da sunan kamar sun je faɗa da su. In suka je aka yi faɗan, to su sun bar wa mutanen yankin bala'i ne. Kenan yanzu su a gurinsu, da tura jami'an tsaron da sunan faɗa da 'yan ta'adda da rashin tura su, wanne fi musu amfani? Amma kaga wanda ba cikin masifar yake ba, shi yana nan cikin gari an kunna mai fanka ta bashi iska yadda ya kamata, sai ya ce wallahi ba zai yadda ba. Eh, bari ku ji abin da yake cewa.
To jiya Lahadi sun shigo cikin Bingi, sun kasan muna Bingi Tamari, sun kasan muna mutum uku. Kuma washe garin Monday sun tara hanya sun kashe an ga sojojin guda bakwai wanda aka haska muku. Sun kashe soja guda bakwai, sun harbi biyar sun mutu, har lahira biyu na asibiti da hannun Allah. Sannan kuma idan shi wannan kwamanda wanda ya je Mallama rana ta wani wanda satin da ya gabata, mota shida mai kokuri wa'anda sun kai faɗa da ɓarayi nan bakin Mallamawa, kana hita dai ku gangare kai Mallama dai kana hita nan sun ka tare sojojin an ka faɗa. Shi da kai ne ka ce bai taɓa ganin sakakken ɓarayi irin na lungun ba. Irin a te a rayu masu biyu masu kawai mu abin da muka kira ga gwamnati.
Kun ji komanda ne kunkuru, irin wannan motar ta yaƙi fa ya ɗauki wajen guda shida ya tafi da su. Faɗa aka yi sosai. Kuna jin yana cewa bai taɓa ganin 'yan bala'i ba irin nau'in nan yankin. To su kansu fa akwai waɗanda a harkar nan fa wani bai san wani ba a cikinsu sai in wani dalili ya haɗa ba. Tunda yanzu Kaduna da nata, Katsina da nata, Neja da nata, Zamfara da wa. Wallahi akwai wanda suna ɓanna a nan yankin, wallahi na wasu yankin ba su san da su ba. Ko a jiha ɗaya abin yana faruwa. To ana faɗa ma mutane cewa fitinan nan ta kai inda ta kai, a bi hanyar da za a bi don al'umman nan ta samu sauƙi. Wasu suna cewa a'a, ina, a ci gaba da tada ƙura kawai, saboda bala'in ba su suke cikin bala'in ba. Bari ku ji shi zuwa ƙarshe.
Inda gaske aka yi taimaka mana za a yi yaƙin ɓarayin ba. To ga garuruwa uku na wanda muna buƙata a ajiye mana ma'aikata. Gaɗiya, Bozaya, ko ba ajiye Mallama, in ma Mallama kaga ajiye Mallamawa, Gaɗiya, Bozaya, har bure in su samu ne ajiye ma'aikata. Da an ajiye ma'aikata san wannan dajin dole ɓarawo na ji yana ganin dole ya bar daji.
Tunda ba gonar uba ne ba ce. Dole ya bar dajin, saboda in dai ba a kai ma'aikata wa'anga garuruwan da na faɗi ba, ko mota nawa za a kawo mana dangi, to za mu zanna cikin gari lafiya, amma ba za mu bi hanya ba. Kaga bai yiwuwa gari ba yiwuwa ba a gona rawun cikin gari, gari mutuwa ake. Dole in abu ya ƙare sai ka je Gusau ka sayo. Idan ba hanyar da za ka hita ka je Gusau ka sayo, a ce an tare hanya, a sai ka jira bandits sun gama operation sai su ga hanya sannan kai ka wuce, ko kuma kana ɗar-ɗar da ka zo a sace ka, a ɗauke ka ko a halbe ka. Sai da mu yanzu da sun tare ma hanyar mota, wannan hanyar da ta mota wuta suka buɗe, ba su tsayawa su anshi kuɗi ko da sauransu, kawai sun ga abokin gaba. Don haka muna kira wa gwamnati a taimaka a kai mana sojoji a gaban ruwa tunda na to a gaskiya wannan lungun yanzu.
Buƙatar da shi yake da ita, kaji ya ce rigimar area su ta fi ƙarfin a tura jami'an tsaro su je su faɗa da su a dawo. Suna da buƙatar sai dai a girke su ne zama na dindindin. To tambayar da za ka yi, akwai waɗannan isassun jami'an tsaro a ƙasar wanda misali idan bandit ɗin da za su zo su yi faɗa da su za su zo su 100, suna da buƙatar ƙaranci a je a ajiye mutum 100 jami'in tsaro ko 200? Akwai? Rashin isassun ne ya sa kaga sai dai su je a fafata su dawo. Sannan galibi da inda za a ce maka an ajiye checkpoint, in mutum 20 ne, wayannan matsiyatan in suka tashi zuwa suna iya zuwa su 100 lokaci ɗaya ko mashin 100. To in checkpoint mutum 10 ne, mutum 20 sun je mashin 100, ka lissafa mutum uku uku akan mashin 100, mutum nawa zai baka? Dan Allah, mutum 20 an ajiye su a checkpoint, sun ɗauki mutum 300 a mashin lokaci ɗaya sun je, ya za a yi? To rigima ce mutane ba su santa ba, ba su san ya take ba. Saboda haka mu za mu ci gaba da addu'a da iya namu aikin. Amma ina so magana ta ƙarshe mutane su sani matsayin da muka ɗauka na ai sulhu. Wanda suke zagin mu yanzu ba fa matsayi na ba ne ni kaɗai Musa Yusuf Asadu Sunna, shine matsayin duk malaman Najeriya a arewa. Izala na ciki, A ɗin da B ta yadda shine matsayin ta yanzu. Ɗariƙa na ciki, ɗariƙar Ƙadiriya, ɗariƙar Tijjaniya, duk wani malami da kaji ya ja baki ya yi shiru, to bai yi magana ba ne don muna wakiltar sa mai magana, amma matsayinmu a matsalan nan yanzu shine matsayinsa. Don ka tashi zagi cewa 'yan iska, 'yan ta'adda, to sasu a ciki, duk sun shiga. In shi ka haɗa da malaminka, shi ma ya cika. Ba Dakta Gumi ne kaɗai ke da wannan ra'ayin ba yanzu. Duk malaman da ka sani a ƙungiyoyin addini na Najeriya ne suna da wakilcin cewa yanzu wannan matsayin shine matsayinsu. In ka mana hukunci cewa wannan ta'addanci ne, to haɗa duk da su ciki, suna cikin 'yan ta'adda. Saboda haka ba komai za mu fito mu faɗa ba akan matsalar tsaro. Mu dai muna ci gaba da addu'a da aiki. Wannan matsalan Allah ya kawo mana sauƙinta. Shi kuma talaka ya gane wallahi ba mai son shi in ba Allah ba. Allah kaɗai ke son ka. In kana cikin matsala, iwa kanka tunanin mafita. Wa'annan mutanen, mu da muke karantar da ku addini, mu ne farko matsalar ku take damun, amma su yare ɗaya suka fi ganewa. Yaren duk da zai ba su matsala in an zo zaɓe su faɗi, to wannan yaren shi suka fi wa, shi suka fi ganewa. In wannan kashe-kashen da ake da waye, in ba matsala zai bayar ba in an zo zaɓe, kakka ɗauka in ka mutu wai kana cikin lissafin waɗanda za a zo, kana cikin lissafin su, wallahi baka ciki. Saboda haka muna addu'a Allah madaukakin sarki ya nuna mana ƙarshen fitinan nan. Wa bi hadal qadri kifaya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.